Yauwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kada mu manta muna Bash Trading Hub. So yau muna 7 ga watan September 2024. So before da ma na muku bidiyo, na ce muku akwai update zan baku. Akwai project da in na riga na kira project, ma'ana lokaci ina kiran project da in an cycle, kun san cycle ne na crypto, ana faɗuwa a samu a tashi a yi waye. Muna bear market, muna expecting BTC zai kai dala dubu, BTC zai kai dala 47,000 zuwa da takwas zuwa 44 ko BTC. To wannan BTC ba shi nake expecting ɗin ga inda zai je, saboda irin crash ɗin da kasuwa ta yi, nake expecting ɗin Bitcoin zai iya kai dala 44,000 da huɗu da bakwai da takwas. To anyway, akwai important message da nake so in nuna mutane, wannan project masu suna da nake so a yi holding. So kun ga wannan level ɗin shi nake ta kira wa mutane. 43 ne ma. Kun gane? 40, kun gani? Irin 47 a main level ɗin, kun gan shi nan 40 har 39 ma. Amma a'a, muna expecting ɗin kasuwa ta zo nan ne, kun gane? Ta zo nan gurin 43 to 44 haka, ko kuma ta zo wannan main level ɗin da muke 52, sorry, 50, 55, 45, kun gani? To wannan level ɗin 48. In ba haka ba kuma the main one ɗin da muke expecting shine na 43. Kun gan shi? 44, sorry. Wai mun taɓa haka. Yayi yawa. Kun gane? Always dai kun gane, ku fuskanci abin da nake so in nuna mutane, saboda holding ne za mu je mu na project ko kuma mu longing ɗin wasu project. Wai wannan level ɗin. Buy order ɗin mu a nan ko a 45 ko a 47, a 48 ko kuma a 44. So anyway, sai ka yi ƙoƙari ka using iya da abin da Allah ya baka. Ka ga dai kamar yanzu nan dala 9,000 ne da ɗari ɗaya da wani abu kawai, ba wani abu ne ba a gurin wani, a gurin wani kuma kuɗi ne. Sai ka using iya capital ɗin da kake da shi. So wannan capital ɗin da kake da shi, sai ka yi ƙoƙari ka yi longing ɗin kasuwa. Ko kuma ka using, ko ka yi longing kasuwa ko kuma ka yi buy. Kamar yadda na kira muku a spot na ce za a riƙe Ondo ko? Bari mu je kansa. Ondo. Ko muka riƙe, muka duba Ondo, ga Ondo na spot. Yauwa. Idan muka zo shi kuma Ondo to the moon, shi za mu riƙe shi ne, za mu ɗau lokaci. Dama ina expecting ɗin wannan level ɗin ne ko kuma wannan level ɗin. So a yanzu ne ya kamata ka samu kamar dala 2,000 ko dala 3,000 sai ka zabga masa. So wayannan abubuwan da na yi muku, insha Allahu za su ba ku kuɗi insha Allahu. Sannan idan har mai Ton wanda yake da Telegram, mai Ton blockchain, idan har ya yi winning wannan shari'ar tasa, ya gama winning, abu ne mai sauƙi. Idan kun ga Ton ya koma dala 3, dala 3 haka, dala biyu da ɗigo irin tara ko da ɗigo shida, ko kuma a nan level ɗin za ka iya buy, amma buy very high risk ka sayi Ton yanzu. Ka jira ya ƙara 3.5, 3.29 ko 2.9 ko 3.3, za ka iya mai ka sa wa Ton kuɗi. Ka sayi kamar dala ɗaya, dala 1,000, dala 2,000 ka zabga mashi. So anyway, abin da muke muna samun kuɗi kenan a cryptocurrency, muna analysis ne based on abin da ya kamata. Akwai abun nan, me zan ce muku, akwai mai Ton ɗin yana shari'a. An belin nashi yanzu. Idan har ya yi winning, za ka je ka yi buy ɗin Ton, kuma za ka yi buy ɗin Dogs ko? Dogs. Ko? Kun gan shi? The market is gone crash. Ina nufin kasuwar ta faɗi. Kun gan shi? Ina dumping. So sai kuma Notcoin. Not. Kun gan shi? Notcoin. So anyway, idan har wannan mutumin ya yi winning, kana da yaƙinin zai winning, ka san mene, kawai ka je ka sa wa kuɗi. So in the next video za mu ga me ya kamata mu ce. Insha Allahu ku jira mu a bidiyo na gaba. Bash Trading Hub sign out.